الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga mu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara karatun littafi Ar-Risala ila Shabab. Wancan lokaci mun dubi littafin sama-sama kafin a yi masa sharha da kuma ƙarin bayanai, a kuma tsara babi-babi. Bayan kammalawa, 'yan uwa suka ga ya kamata mu sake nazarinsa saboda ganin amfaninsa da kuma irin tunatarwa da zai iya sanyawa a zukatan matasa da kuma amfani da zai yi cikin al'umma. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mana hannu cikin wannan aiki namu, ya kuma ba mu ladansa, ya sanya shi khalisan ne liwajhihil karim. Muƙaddamar littafi na cewa: inna alhamdulillah, dukkan godiya su tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode wa Allah, wa nasta'inuhu, muna neman ya taimaka mana, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda ko Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ina shaidawa cewa Allah shi kadai yake, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, baya da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa cewa Muhammad manzonsa ne kuma bawansa ne. Wa safiyuhu wa khaliluhu, zaɓinsa ne kuma badadadinsa ne. Ballagar risala, hakika manzon Allah ya isar da saƙo da Allah ya bashi. Wa addal amana, ya isar da amana da Allah ya bashi. Wa nasaha al'umma, ya yi wa al'umma bayanai dalla-dalla da za su fitar da su daga sharri zuwa ga alkhairi. Wa jahada fillahi haqqa jihadi, ya yi ƙoƙari wurin yaɗa wannan addini da Allah ya aiko shi da shi iyakan ƙoƙari. Wa abada rabbahu mukhlisan hatta atahu al-yaqin, kuma ya tsaya a matsayin abin koyi, ya bautawa Allah iyakar bauta har mutuwa ta zo masa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbi, Allah ya yi tsira da aminci gare shi, tasliman kathira, aminci mai yawa. Wannan aminci ila yawmiddin, har ran tashin kiyama. To amma ba'd, bayan wannan, fa inna bayna yaday al-qari'i risala qasira, a gabanka kai mai karatu ga wata 'yar takaitacciyar wasiƙa, ta tadammanu tawjihat qayyima li shababina, wanda wannan wasiƙar ta tattari shawarwari masu muhimmanci ga matasanmu. Wannan wasiƙar za ta yi bayani dalla-dalla ga abin da zai taimakawa ya tallafawa matasanmu. Wa zalika ijaba li da'wa ba'd talaba. An rubuta wannan littafi ne kuma kamar amsa kira ne da wasu ɗalibai suka yi, allazina yuriduna li hadhihi al-umma khaira, wanda suke son alkhairi ga wannan al'umma, wanda suke yi wa wannan al'umma fatan alkhairi a gaba.
Ilman minhum, sun nemi a rubuta wannan littafi ne domin suna da masaniya bi anna shababa fi kulli ummatin, cewa matasa cikin kowace al'umma, matasa hum qalbuha, su ne zuciyar al'umma ɗin. Wa'inda suke ƙanana ba a maganansu, wa'inda suka tsufa ba a maganansu. Ana magana ne da matasa masu jini a jika, wanda su ya kamata su ɗauki saƙo na addini su yaɗa, su ya kamata su zamanto masu kira zuwa ga wannan addini. Wa damuhal mutadaffiq, kuma matasa su ne jini na jikin al'umma da ke tunkuɗa al'umma zuwa ga ci gaba. Wa asbu hayatiha, kuma matasa su ne jijiya da ke ƙarfafa jikin al'umma. Wa sirru nahdatiha, matasa su ne sirrin ci gaban al'umma. In kaga al'umma ta ci gaba, to ta hanyar matasanta ne. Wa unwan taqaddumiha, kuma matasa su ne alamar samun ci gaban al'umma. In kaga matasa sun lalace, to al'ummar gaba ɗaya za ta lalace nan gaba. Wa amal mustaqbaliha, kuma matasa su ne buri da fata cikin kowace al'umma. Su ake tsammani za su taimaka wa al'umma nan gaba. Wa baharu ilmihal fayyad, kuma matasa su ne kogi na sani da Allah zai kwaranya cikin al'umma. Fahum ashabul himam aliya, don haka matasa su suke da niyya mai ƙarfi da kyakkyawar manufa cikin al'umma. Wa nufus at-tahira zakiyya, kuma matasa su ne rayuka masu tsarki, masu tsabtace al'umma. Ganin wa'innan darajoji da matasa ke da shi a cikin al'umma, su ne ƙashin bayan al'umma, su ne jinin da ke cikin jikin al'umma, su ne mahangar al'umma, su ne mafatar al'umma. Ihtamma al-islamu bihim ihtimaman, musulunci ya himmantu da saita ko gyara ko daidaita sahun matasa. Musulunci ya sa wa matasa ido, ya ba su kariya, yake musu rigakafi tun kan tsufa ta zo musu, ya zamanto sun yi amfani da ƙuruciyarsu wurin taimakawa kansu da kuma taimakawa al'umma da suke raye cikinsu, da kuma ɗaukakar da wannan addini, tunda su ne masu jini a jika. Wa nasaba nasihuna a'yunahum alaihim nasba, kuma dukkan maluma masu nasiha akan matasa suka kafa ido, suna iya ƙoƙari su ga matasar kowace al'umma sun daidaita, sun tsaya ga hanyar ƙwarai. Wali anna mustaqbal al'umma bihim khairan aw sharra, saboda future, rayuwar gaba na dukkan al'umma ya tattara ne a jikin matasa. In ka ga rayuwar ta ƙunshi alkhairi, to duba daga matasa, su suka taso da alkhairin. Idan ka ga rayuwa ta ƙunshi sharri, to daga dai matasan ne, su ne suka tashi suka yi ƙuruciyarsu a banza. Saboda haka musulunci ya ba wa matasa kulawa ta musamman, saboda rayuwa gaba-gaba take. Wa'inda suke ƙanana ba a maganansu, wa'inda suke jini a jika su ake magana da su. Wa'inda suka zamanto tsoffi, akwai wasu ababuwa da su kansu suna buƙata su yi wa kansu, ba za su iya ba, balle su yi wa al'umma. Saboda haka musulunci ya fi damuwa da matasa. Fahum izan a'zamu sarwa fil umma. A sai idan wannan shine matsayin matasa cikin al'umma, to matasa su ne dukiya da kowace al'umma za ta iya cewa ta mallaka. Idan al'umma ba ta da matasa, babu abin da ta mallaka na arziki. Fasarwal umam laysat fi zahabil abyad. A yanzu duniya ta gano cewa dukiyar al'umma ba ana maganar zinari ne ko azurfa ba, wa inna ma fil insan. Dukiyar al'umma tana jikin mutane ne da ke rayuwa cikin al'umma din. Matasan al'umma su ne dukiyar al'umma.
Wataƙila wannan misali ba ɓoye yake ba a irin rayuwa da muke ciki yanzu. In kuka dubi irin China da sauransu, wanda matasansu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun tsaya tsayin daka wurin ba da rayuwarsu fansa ga rayuwar al'ummarsu, har ma amfaninsu ya wuce rayuwar al'ummarsu ya shiga duniya gaba ɗaya. Su ma wa'inda ba musulmi ba kenan, su ma wa'inda hangensu da tunaninsu ba irin na musulunci ba kenan. Wa a'zamu ma yakunu al-insanu fi halar shabab. Kuma a lokacin da aka fi buƙatar mutum ya amfani kansa da kansa, ya amfani al'ummarsa, shine lokacin da yake matashi. A lokacin yake da dama ya yi komi. In ka sa shi a hanyar sharri, zai yi sharri. In ka sa shi a hanyar alkhairi, zai yi alkhairi. So duk al'ummar da ta mallaki matasa masu ji a jika, masu basira da hangen nesa, wa'inda ba su da kasala a jiki, ko shakka babu al'ummar ta mallaki arziki mai yawa. Li'anna halar shabab hiya marhala quwwa wal ata. Saboda lokacin ƙuruciya lokaci ne na ƙarfi, ji na ƙarfi a jika da kuma ba da fansa ga rayuwar mutane. Fashababu quwwa baina da'fain. Ƙuruciya da muke magana, yadda musulunci ya suranta shi, yadda Ƙur'ani ya bayani a kansa, ai wani irin ƙarfi ne ko wata irin dama ce da ke tsakanin rauni biyu: da'fu tufula wa da'fu shaykhuka, rauni na yaranta da kuma rauni na tsufa. Ya gama rauni na yaranta daga shekara 1 zuwa shekara 16 ko 17, ya shiga shekara 20, 25, 30, 35 har zuwa 40. To ya gama ƙurewa, yanzu saukowa zai fara. Da ya yi 45 zuwa 50, an fara jingina shi ko sa shi cikin ɓangaren tsoffi, wa'inda ba za su iya yin komi ba, ba za su amfanar da al'umma da komi ba idan har ba su saita rayuwarsu tun suna matasa ba. Saboda haka ƙuruciya musulunci ya dube shi duba ta musamman, ya tanada masa hanya ta musamman domin a tatsi wannan ƙuruciya ta matasa, domin shi matashi kanshi ya amfani kansa kuma ya amfani al'umma da yake rayuwa cikinta. Kama ashara ila zalika alqur'anul karim, kamar yadda Qur'ani mai daraja ya nuna mana, fi qaulillahi ta'ala, inda Allah ke cewa: Allahu allazi khalaqakum min da'fin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. Kuna yara ƙanana, ba ku san komi ba na rayuwa, ba ku san ma amfanin rayuwa ba, sharri ko alkhairi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa. Na'am. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Sai Allah ya sanya muku ƙarfi bayan rauni ɗin, ƙarfi na ƙuruciya daga shekara 20 zuwa 40, watakila zuwa 45. A lokacin ɗan adam yake jin ya kai a yi da shi a kowane fage. In ma soja yake so ya shiga, in ma ilimi yake so ya yi, in ma kuɗi yake so ya nema, a lokacin da yana da ƙarfin jiki, yana da basira da hankali da ya kamata ko zai iya yin komi. To, summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fa. Sa'annan sai ya sanya kuma wani rauni ya sake maye wannan ƙarfin bayan ƙarfin. Kamar ayar tana cewa, yi amfani da wannan ƙarfi da za ka samu kafin rauni ya sake dawo maka. Dama can a rauni kake, to yanzu Allah ya baka dama na ƙarfi da hasken basira da ƙwaƙwalwa. Yi amfani da wannan damar kafin wannan rauni ya sake dawo maka. Lokacin za ka ke cizon yatsa wurin neman yin abin da kake so kai, babu hali. Da can lokacin yaranta ai baka san ma amfanin abin ba. To yanzu ƙuruciya kuma ta tafi a banza. Sa'an nan ga shekaru sun yi yawa, sai mutum ya zamanto ya koma zuwa ga rauninsa na farko a lokacin da bai yi amfani da ƙuruciyarsa ba. Wa shaiba, kuma ga hurhura ta mamaye mutum a lokacin ba wani abin da zai yi wa kansa, shi ma nema yake a tallafa masa. To shi ya sanya musulunci ya fi damuwa da wannan lokaci, ya ajiye shi a matsayin lokaci ne na musamman da ya kamata duk wanda yake wannan lokacin ya sani yana da wata dama ta musamman, ya yi ƙoƙari ya ga ya yi amfani da wannan damar kafin damar ta tsere, domin idan ta wuce babu mai iya dawo masa da wannan damar. Kuma alhamdulillah, Musulunci ya amfani da wannan tunatarwa, ya tunatar da al'umma da dama da matasansu suka yi amfani da wannan ƙuruciya ɗin suka ci nasara a rayuwarsu, suka kuma ceci al'ummarsu. Liza kana kullu umma yunzaru fi mustaqbaliha bi shababiha. Saboda haka ne ma kaga kowace al'umma ana duba rayuwarta da ke gaba da matasanta ne. Idan muna buƙata mu ga cewa a wannan gari namu nan gaba muna da wani abin da za mu amfana da shi na kyautata rayuwa ko fitar da kanmu ko rayuwarmu cikin takaici, to matasanmu za a duba. Idan an ga yawancin matasanmu 'yan wiwi ne, 'yan ƙwaya, 'yan daba da sauransu, to an san haka rayuwa za ta ƙare, babu wani abin da zai canza, domin tsoffi ƙarewa za su yi. Amma idan aka ga matasan a tsaye suke tsayin daka wurin amfanar da kansu da al'ummarsu, suna da kyakkyawan tunani, mahanga mai kyawu ga rayuwarsu da ke tafe, suna ƙoƙari su ga sun ceci rayuwarsu da rayuwar al'ummarsu, to ka tabbata wannan al'umma tana da alkhairi a rayuwarta ta gaba. Fa iza aratta an ta'rifa hal li hadhihi al-umma mustaqbal, idan kana so ka sani kowace al'umma, idan kana so ka sani al'umman nan tana da alkhairi a nan gaba, fanzur ila shababiha, ka dubi matasan al'umma. Fa iza wajadta shababan da'ian munharifan an qiblatil haya, idan kaga wannan al'umma a cike take dankam da matasa amma na banza, wa'inda suka kauce daga alƙiblar rayuwa sahihiya, laisa lahu gaya, wa'innan matasan wa'innan al'umma din ba su da wata manufa a rayuwarsu, su dai suna rayuwa ne kamar dabbobi kawai, ba su da wani kishi, babu wani abin da za a iya musu ya haɓakar da niyyarsu ko ya canza tunaninsu daga sharri zuwa alkhairi. Min ajliha, ba su da wata manufa a rayuwarsu. Walaysa lahu risala yahya laha, ba su zo duniya da wani saƙo da suke ƙoƙari su ga sun tabbatar da wannan saƙo ɗin a aikace ba. To fa'alam annaha umma la mustaqbala laha, ka san wannan al'umma gaba ɗaya ba su da alƙibla. Yana da ban takaici ƙwarai da gaske a ce al'ummar musulmi ba su fahimci wannan matsala ba, har wata al'umma daban ta fahimci wannan matsala. Za ku gani kamar yadda muka sha magana, duk wata al'umma tana da manufa a rayuwarta, tana da abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya, tana iya ƙoƙari ta ga ta magance wannan matsala. Duk wata al'umma, na sha baku misali, kana tafiya tsakanin ƙauye da ƙauye, za ka ga tsakanin wannan ƙauye da makaranta kusan mil 3 zuwa 4, wancan ƙauye ma zuwa wannan makaranta mil 3 zuwa 4. Kaga yara iyayensu na tura su, ku tafi, ku tafi, da kafa za su tafi, ga zafin rana, in ma ana ruwan sama ruwa ya dake su. Ka dube su kuma mutane ne wanda ba wani abin hannu suke da shi ba, matalauta ne, rigunan su uniform din a yage. Wani lokaci kuɗin makaranta din ma iyayen ne za su je su yi noman kuɗi su samu su kai. Kai akwai wanda ke gaya min ma iyayen sau da dama sukan kawo kwanon masara ne ko dawa ko rogo ko doya su ba wa maluman makarantar su je su saida don su biya kuɗin makarantar 'ya'yansu. Suna zaburar da yaran wurin yin karatu tun yaran ba su san amfanin karatu din ba, har lokacin da za su fara sanin amfanin karatu. Ka san wannan al'umma suna da wata manufa a rayuwarsu, ba a banza ba. Akwai wani abin da suke gani zai iya kawo musu cikas a rayuwa, don haka suke buƙata su yi blocking, su tare wannan cikas din kafin lokacin ya yi. To haka ake buƙatar rayuwar musulmi, ya zauna ya hangi matsala kan ta zo, ya tanada mata mafita in ta zo, ya yi ƙoƙari kuma ga ya kare kansa daga masifarsa in ta zo. Wannan abin da hadisan manzon Allah da Ƙur'ani suke gaya mana kenan, kamar da za mu yi magana gaba. Saboda haka duk wata al'umma, idan har kaga matasan al'umma ɗin ba su da wannan tunani na hangen nesa, to ka san kawai al'ummar a banza za ta ƙare, an yi ta ne a banza, za ta tafi a banza, babu wani abin da za ta ɓita ko ta amfana wa rayuwarta. Fahiyya umma da'i'a, za ta zamanto al'umma ce kawai tozartacciya. Wa amma idza ra'aita shababaha yahya li risala, amma idan kaga al'umma, kaga matasan al'umma suna ƙoƙari su ga sun tabbatar da wani saƙo a rayuwarsu. Kowane ɗan adam ai ya zo da saƙo a rayuwarsa, ya zo da basira da hikima, sai dai idan bai yi amfani da wannan basira da hikima ba, kuma Allah ya ba shi dama.
Mafi tsadan lokaci da Allah ba shi da matasan su ba su da wannan. Matasan sun zamanto 'yan ƙwaya, 'yan daba, a ba su naira 1000 su je su ci mutuncin wani, su yi kaza kaza. Rayuwar haka take. Bayan shekara 4 siyasa ta ƙare, shi kenan kuma a sake koma talauci, daga baya a sake tashi. Kasan wannan al'umma din sun yi hasarar rayuwa, manyan su da ƙananan su, babu wani abin da zai canza a rayuwarsu. Kuma na baya illar shine za su yi koyi ne da na gabansu, domin yara ƙanana suna duba matasansu ne. Tsoffi wa ke maganansu? Babu mai maganansu. Wa mustaqbaluha bi khair, ka tabbata cewa rayuwar gaba cikin wannan al'umma akwai alkhairi a ciki. Wa sallallahu maula alkarim, don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a yaqbalahu minna, ya karɓa mana wannan aiki, wa ja'alahu khalisan liwajhi alkarim, ya sanya dan shi muka yi. Innahu waliyu zalika wal qadir alayh, Allah shi yake da daman yin haka kuma shi yake da ikon haka. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bi sunnatihi ila yawmiddin. Wannan a takaicen takaitawa ita ce muƙaddamar littafin. Daga muƙaddimar za ka iya fahimtar abin da littafin zai iya ƙunsa, za ka iya fahimtar saƙo da littafin yake buƙata ya ba da, za ka iya fahimtar kuma dawa dawa littafin yake magana da su. Littafin yana ba da saƙo ne zuwa ga matasan wannan al'umma, kuma babban burinsa shine ya zaburar da su wurin kowa ya tashi tsaye ya ga ya amfani kansa da al'ummarsa. Kowa ya san cewa shi wakilin Allah ne a bayan ƙasa. Allah bai ajiye wakilinsa a banza ba, akwai wani saƙo da Allah ya ba wakilin ya tabbatar da shi a ban ƙasa. Idan mutane sun zamanto masu kasala, masu mutuwar zuciya, sai su zamanto al'umma ce ga ta nan amma ta dogarar da rayuwarta ga wata al'ummar da ƙasa take da ita a daraja, saboda ganin abin da wannan al'ummar ta mallaka na fasaha da jajircewa wadda ita kanta tana buƙata ko za ta iya yin haka, sai dai ta yi kasala ba za ta yi ba. Dole ne matasa ya zamanto suna da wannan masaniya cewa matasan da ke cikin wannan al'umma su al'umma ta zubawa ido akan me za su yi, wani saƙo suke ɗauke da, wani irin salon rayuwa suka ɗauka domin amfanar da kansu da kuma al'ummar da suke rayu ciki. Idan sun zamanto tunaninsu tunani ne na banza, na ci da sha da bacci, to haka al'umma za ta ƙare a banza. Idan zamanto tunaninsu tunani ne na mu wakilan Allah ne a bayan ƙasa, kuma masu addini ne, muna ɗauke da saƙon wannan addini, mun tsaya tsayin daka mu tabbatarwa duniya wannan saƙo, to al'ummar din tana da alkhairi a rayuwarta kuma ba za ta ƙare ba, ba za ta lalace ba. Wannan shine a takaicen takaitawa. Man huwa shab? Da farko tukun mu sani wane ne matashi. Idan muna magana akan matasa, matasa, wane ne matashi? Ashabab marhala umrani wa umriya. In an ce ƙuruciya, wani lokaci ne na shekara, shekaru ne suke kai mutum zuwa ga wani yanayi ya murru bihal insanu, wadda ɗan adam ke wucewa ciki a rayuwarsa. Ya taso daga yaro jariri, zai girma ya girma har ya shigo ƙuruciya, daga baya kuma ya wuce ƙuruciya kuma ya shiga shekarun tsufa. Tabda'u min sinnil bulo, ƙuruciya na farawa ne daga shekarun balaga. Shekarun balaga nawa ne? 15. Na sha faɗin irin wannan magana akan duk mutumin da zai amfani kansa da kansa, dube shi tun daga shekara 15 za ka fara hango alamar basira da fahimtar rayuwa tattare da shi. Kowa a nan idan ya koma gida, ko cikin 'ya'yanka ka duba, ko cikin maƙwabtanka ka duba, duk yaron da bai fara tunani na abin da zai amfane shi ba yana shekara 15, 16, 17 har ya kai 25, wallahi ya the most important time a rayuwarsa sun lalace. Wayanda muke ji masu mulki, masu kuɗi da sauransu na daga wayannan shekaru suka fara fa, irin su Bill Gates da sauransu nan, irin 20 25 din ne, ba wani abu ba. Sabon nan da muke jin labarin su za mu karanta a nan gaba, duk da within wayannan shekaru din suka amfani duniya. Kai ko nan ƙasar ma, irin su Ahmadu Bello, irin su da sauransu, irin 30 ne, 35, 20, 25. To idan mutum ya yi losing na fahimtar wannan lokaci mai tsada da yake ciki, wanda in ya wuce ba zai iya dawo da shi ba, Da za a tara kuɗin duniya duka a saya masa wannan lokacin, ba zai yiwu ba. In har ya gafala daga sanin haka, to rayuwar haka za ta ƙare a banza. Lokacin da zai ankara, lokaci ya wuce, dama ta kubuce, ba zai iya yin komi ba wa kansa balle al'ummarsa. To idan irinsa, irinsa, irinsa aka tara, me za ka ce al'ummar ta mallaka na amfani a cikin rayuwar wayannan matasa? Babu. So tana farawa ne daga shekarar balaga, ai hawalai sin alkhamis ashar min al'umr, daga kusan shekaru 15, wa tantahi takriban fi sinni 40. Kusan mu ce za ta ƙare shekara 40. Shekara 40 ka riga ka gama hawa, saura gangara. Ko kuɗi kake nema, kaga ka kai shekara 40 baka samu ba, gaskiya ka bi a hankali. Na sha wannan magana. Shekara 40, to kaddara ma za a baka kuɗin kana shekara 55 zuwa 60, me ma kuɗin zai maka? Lokacin daɗin baki ya wuce, jin kunne ya wuce, ƙarfin ido wurin gani ya wuce. In ma aure za ka yi, ƙarfin jima'i babu shi. To me ya rage kuma? So within wannan lokaci din ya kamata mutum ya san me ya yi a rayuwarsa. Kuma abin da kai a wannan lokaci din shine zai ta tafiya a rayuwarka, shi za ka ci gajiyarsa a rayuwarka, da shine tambari ko alamar rayuwarka ga mutane. Kada matashi ya yarda wannan lokaci mafi tsada cikin lokacin rayuwarsa ya wuce mishi a banza, bai kulla wani abin alkhairi ba. Dan idan ya yi losing wannan lokaci, to rayuwar gaba ɗaya haka za ta ta tafiya, babu wani amfani da za a samu. So daga shekara 15 ne zuwa shekara 40, ka yi ƙoƙari ka ga ka yi wani abu muhimmi ga rayuwarka da rayuwar al'ummarka. Ka yi ƙoƙari in ma addini za ka shelanta, ka tabbatar ka zamo jakadar addini cikin al'ummarka a wudin wannan shekaru. In ma ilimi za ka nema, ka yi ƙoƙari ka ga wudin wannan shekaru dai ka kulla wani abu. In ma soja za ka shiga, in ma menene, wannan shekarun da ake nema. Balle ma yanzu statistic, ihsa'iyya da ake amfani da su na nuna cewa yawancin wa'inda ake neman su ko da aikin gwamnati daga irin shekara 20 ne zuwa 22 zuwa 25. Akwai ayyuka da dama wanda in ka wuce shekara 25 sai ka je za a ce ba za a baka ba, saboda lokacin da ake nema a tatsa mafi tsada a rayuwarka ya wuce a banza, ba za a baka ba. Ko karatu za ka yi, lokacin da kwakwalwar ba ta bana, sai dai a yi kawai ta'abbudan don muna bauta wa Allah ta hanyar karatu. To lokaci mafi tsada kenan da ake nema matashi ya fahimta don ya yi amfani da wannan damar a wannan lokaci, tunda wucewa yake, zai zo ya kubuce masa idan bai sani ba. Wala ya dumu alal insani imkanu, samun dama ba ta dawwama ga mutum, aje aje wani lokaci dama za ta kubuce. Wa hunaka man yaj'aluha tantahi qabla 40. Akwai ma maluma da suke cewa ƙuruciya na karewa kusan shekara 35 ne. Kafin shekara 40 ma ƙuruciya ta kare, babu wani abu, ka zama kallan alal nasi, ka zama liability ga mutane. In baka kulla wani abu ba, hatta abincin da zaka ci sai dai ka je gidajen mutane kana nema. Babu wani abin da zaka amfana wa kanka a rayuwarka balle ka amfana wa mutane. Wa akharuna yusilunaha ila 50, wasu na ce a'a, ƙuruciya na karewa ne shekara 50. Wataƙila idan za a iya faɗin haka a shekaru da suka gabata, a shekarunmu gaskiya zai wuya. Wataƙila ana magana ne lokacin da mutane ke shekara 120 ko 130, za a ce eh, ƙuruciya za ta ƙare a shekara 50. Amma yanzu da mutane ke mutuwa a shekara 60, maximum 70 years, ɗaɗɗaya ne. Yanzu ga nan makabartar nan, ka je ka duba, ka dubi record da suke ɗauka, za ka ga mutane 100 sun mutu. Wallahi da wuya ka samu mutane biyar a cikin waɗanda suka mutu sun kai shekara 70. Ka ga mai shekara 70, 70, 70, 10 a cikin mutane 100 da suka mutu yana da wuya. Sai ka ji wannan shekara 35, wannan 40, wannan 45, wannan maximum of 50 years sun tafi. To idan rayuwa za ta kare a shekara 50 kwata-kwatanta, yaushe za a je ƙuruciyar mutum shekara 55? Ya kenan ya mutu ma bai kai ma saurayi ba kenan. So rayuwar tana gajarta, saboda haka bukatu na karuwa, buƙatar amfana ko amfani da shekaru na karuwa ƙwarai da gaske. لأن الإنسان في هذه السن يصل إلى حده في النمو. Saboda mutum a wannan shekaru 40 din ya kai kolin kurewa na girma, kashinsa ya gama kwari, ya ƙarfafa, halittarsa ta cika, kwakwalwarsa na da basira, hangen nesa. Idan dai ba ya tashi a matsayin jaki ko dabba ba, zai iya fahimtar me ya kamata. Kuma ma abin da ke faruwa ma na challenges na rayuwa ma zai iya fahimtar da mutum wannan abun, ko ba sai an ce masa Allah ya ce, Annabi ya ce ba.
Matasanmu yanzu ai suna buƙatar shiga mota, gina gida, sa riga mai kyau da sauran su. Dubi waɗanda suke wa'annan ababuwa. Ai kusan a lokacin ƙuruciyarsu suka yi amfani da damar suka nemi wannan abun, yanzu suke morewa. Ba bata lokaci mutum zai masa annan daga bisani ya ce yana neman irin wannan ba zai yiwu ba. Amma fitar da gefen addini. Wal aslu lugha al-lughawi li kalimat shabab yadullu ala amrayni. Asalin kalma na shabab a lugar Larabci yana nufin ababuwa guda biyu ne fa. Annama, girma, girma, wal quwwa, kuma ya kai ƙarfi, ya kai kolin cika da ƙarfi, yana da ƙarfi a jika. Shi yasa Allah ya ce hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya kai iyaka, ya cika, ya batse, babu abin da ya rage sai dai ya fara gangara, ya kai koli. Wa najidu fil Qur'an anna sinna 40 dakhila fi hadha al ma'na. A Qur'ani ma za mu ga shekara 40 ya shiga cikin wannan ma'ana, ma'ana na numu da kuma alquwa. Kama fi qaulihi subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa hatta iza balaga ashudda, har lokacin da ya kai matikarsa, ya kai iyakan ƙarfin jikinsa. Yaushe? Wa balaga 40 sana, ya kai shekara 40. To daga shekara 40 na yanzu duk abin da zaka samu gyara ne bayan kashi, ka riga ka kwashi kashi. Kuma dama abin da mutum ya saya da shi ake mai gyara. Idan har wa'innan shekaru 40 ɗin gaba ɗaya sun wuce a banza, to a gyaran da za a ma kawai gyaran aikin banza ne. Idan sun wuce aikin ƙwarai, to gyaran da za a ma gyaran ƙwarai ne. Shi sanya babu abin da mutum zai tsinta bayan shekara 40 ɗinsa sai abin da ya girbe a shekara 40. Yana da wuya ka iya canza rayuwar mutum bayan shekara 40. Bature wanda bai san Allah ba, kafiri, cewa yake yi in ka ga mutum soko ne har ya kai shekara 40, ɗauke shi soko ne har abada. Ko ba haka ya faɗi ba? Saboda ya kai numuwinsa, ya kai matukansa. In har ka gan shi bai fita daga kasancewa soko ba, to a fidda tsammani a kansa kawai zai zama to mutumin ƙwarai. Soko ne kawai har ya mutu yana sokonsa, don ya kai ashudda, ya kai 40 sana. Wa hadha ma'anahu, wannan ayar tana nuna mana ma'anar wannan maganar, annal insana iza balaga ashudda, mutum idan ya kai koli, ai kauya, yayi ƙarfi, wa shabba, ya zamanto matashi, wa balaga 40 sana, ya kai shekara 40, tanaha aqluhu, hankalinsa gaba ɗaya sai kaga ya ƙure, yanzu ya zo geji, wa kamula fahimuhu, fahimtarsa kuma ta cika. A lokacin ɗin ne yake cikakken mutum, cikakken mutum wurin abin da zai aikata, alkhairi ko sharri. A lokacin ya zamanto ya dace da a zarge shi idan bai gane hanyar rayuwa ba. Daga shekara 15 lalube yake, lalube yake wurin hanyar da za ta fitar da shi daga rayuwar nan, lalube yake zuwa ga hanyar ƙwarai da zai riƙe a wannan rayuwa, lalube yake wurin hanyar da zai riƙe ya amfanar da kansa da al'ummarsa, har ya kai shekara 40 bai gano ba. To wannan haka rayuwarsa za ta kare, ba zai iya ganowa ba. Wa qad ihtamma al-islamu bil insan fi hadhihi al-marhala. Musulunci ya himmantu da gyara rayuwar ɗan adam a wannan shekaru, shekara 40 nan. Daga shekara 15 zuwa shekara 40, musulunci ya sa wa rayuwar ɗan adam ido ƙwarai da gaske. Ai min al-bulugh ila 40 sana, daga shekara 15 ta balaga zuwa shekara 40. Ashadda ihtimamin, musulunci ya himmantu da gyara ɗabi'a ɗan adam daga wannan lokaci har zuwa mutuwarsa. Li'annahu fi istita'a hamlil aba, saboda daga shekara 15 zuwa shekara 40 yake da damar ɗaukan duk wani nauyi a rayuwarsa. Ma la yastati wa ghayruhu, irin ƙarfi da ɗaukan nauyin da waninsa ba zai iya ba. Daga 15 zuwa 40, mai 10 ba zai iya ba, mai 60 ba zai iya ba. Su ne ghairuhu ai, wanda suke da'af na farko da wanda suke shaiba ba za su iya ba. To a lokacin yake da dama, Allah ba shi daman ɗaukan duk wani nauyi irin na rayuwa. Yana so ya shiga soja zai shiga, yana so ya shiga ɗan sanda zai shiga, idan yana so ya zama ƙwaƙwaran manomi zai iya, idan yana buƙata zama makanikin mota ƙwararre zai iya, in ma karatu yake buƙata ya kwana karatu ya yi ni karatu zai iya. Domin a lokacin jiki na da ƙarfi, hankali na da haske, basira na nan daidai. Wa yamliku min alquwwa ma la yamliku ghayruhu, kuma yana da ƙarfi, ya mallaki ƙarfi a rayuwa na kazar-kazar da karsashi a jiki wanda wani bai da shi.
Dan shekara 10, 9, 8 bai da. Dan shekara 60, 70, 80 bai da. Falwajibatu da'iman ta'ti ala qadri qudral insan. Dama abin da Allah ke ɗora wa ɗan adam ya aiki da shi a kullum yana zuwa ne gwargwadon abin da ɗan adam ɗin zai iya. In Allah ya ce wannan matasa za su yi, to Allah ya san ya ba wa matasa daman yi ɗin ne, za su iya yi ɗin. A lokacin za su nemi ilimi, a lokacin za su nemi kuɗi, a lokacin za su yi komi da suke buƙata. Suna cikin dama, suna da daman nema. Liza kana ma yajibu alal alim akthar mimma yajibu alal jahil. Misalin matashi da yake da daman yin abin da wani wanda ba matashi ba ba zai iya yi ba, kamar misalin malami ne, wajibci da Allah ya ɗora masa sama yake da wajibcin da Allah ya ɗora wa jahili. Saboda shi malami yana da damar karantarwa da fatawa, yana da wasu ababuwa da Allah sanar da shi wanda zai aikata, jahili bai da wannan. Kamar matashi ne, shi ma yana cikin lokaci da yake da dama aiwatar da abin wanda wani wanda ba matashi ba bai da wannan dama. Wa ma yajibu alal ghani aksar mimma yajibu alal faqir. Abinda Allah ya ɗora wa mawadaci ai sama yake sau da dama da abinda Allah ya ɗora wa fakiri. Fakiri shi yayi matsalar kansa ma kawai ake buƙata warware, ba ma matsalar amfanar al'umma ba. Wa ma yajibu alal Hakim aksar mimma yajibu alal mahkum. Abinda Allah ya ɗora wa mai mulki ya fi wanda ya ɗora wa talaka, ba da haƙƙin mutane, tsayayin daka wurin hana zalunci da shauransu. Wa ma yajibu alal qadir aksar mimma yajibu alal ajiz. Abinda mai ƙarfi, mai iko, wanda yake lokacinsa zai yi, ya fi yawa fiye da wanda lokacinsa ya wuce, shi ba zai iya komai ba, shi sai dai cizon yatsa. Sai kai, ai da yanzu ne muka san wannan abin da amfaninsa, da mun san wannan abin haka yake, a da mun yi. Mutane nawa kuke ji suke ta cizon yatsa, da sun sani da sun yi karatun boko? Wanda da ana shagobar da su, watakila ko 'ya'yan sarakuna ne ko 'ya'yan masu kuɗi, a zo sarautar ta gushe, dukiyar ta ƙare, sai ka je na cewa ai da mun sani da mun yi karatun bokon nan. Lokaci ya wuce, sai dai cizon yatsa, ba yi amfani da dama ba. Wa ma yajibu ala sahih aksar wa asqal mimma yajibu ala al-marid. Ayyuka da Allah ya ɗora wa mai lafiya ai sun fi yawa, sun fi nauyi fiye da wanda Allah ya ɗora mara lafiya. Wannan duk misali ne ake badawa. Misalin shine wa kazalika ma yajibu ala shab alfati akthar mimma yajibu ala shaykh al-kabir. A sai kenan abin da Allah ya ɗora wa matashi mai ƙwarin ƙashi sun fi yawa fiye da abin da Allah ya ɗora wa tsoho mai raunin ƙashi. Shi a lokacin ake buƙatan yi kaza, yi kaza, yi kaza su amfani al'ummarsa, wanda idan ba ya yi ba a wannan lokaci, haka rayuwa za ta ƙare a banza. Ƙarshe ya koma yana cizon yatsa kamar yadda wancan shi ma da damar ta wuce masa yake cizon yatsa. Waliza, saboda wannan dama da Allah ba matashi, yana da dama ya duk wani abu, ya janyo wa kansa alkhairi, ya rufa kansa asiri, ya tanada wa kansa kyakkyawar makoma. Yus'alu shab yawm al-qiyamah an umrihi amma wa an shababihi khassa. Allah zai tambayi duk wani matashi me ya aikata a rayuwarsa kacokan, kuma a rayuwar ma me ya aikata a lokaci da ya fi tsada a rayuwarsa, lokacin ƙuruciya. Za a tambaye shi mai kai a rayuwa bi sifa amma, sannan kuma a lokacin ƙuruciya kuma mai kai bi sifa khasa. Saboda akwai abin da idan lokacin ƙuruciya ya wuce, ko yana son yi ba zai yiwu ba, ko yana son yi ba zai yiwu ba. To shi yasa shari'a ko musulunci ya ɗauki ƙuruciyan nan wani arziki ne mai matuƙar muhimmanci da za a tambayi mutum yaya ya aiwatar da wannan arziki, ta ina ya ɓata wannan arziki, mai ya saya da wannan arziki, mai ya sayar da wannan arziki, mai wace riba ya samu da wannan arziki. Saboda in ya wuce, ya wuce. Wa zalika li qudratihi wa mumtalakatihi ala fi'l alkhair. Allah zai tambaye shi ne mai kai a ƙuruciyarka, saboda a lokacin ƙuruciya yana da iko kuma ya mallaki dama wurin aikata duk wani alkhairi, yana da daman aikata duk wani alkhairi. Faqad rawa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito wani hadisi mai lamba 2416, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah, qala, manzon Allah ya ce: La tazulu qadamu ibni adam yawm al-qiyamah inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafar ɗan adam ba za ta gushe ba a kan siraɗi ran tashin kiyama gaban ubangijinsa sai ya amsa tambayoyin ababuwa guda biyar. An umrihi, sai ya amsa tambaya akan shekarun da Allah ya baka, fi ma'afnahu, ta ina ka karar da shekarun, ya aka shekarun suka kare, me kake yi har shekarun suka kare? Bayan an yi tambaya akan shekaru gaba ɗaya, sai a zo wa an shababihi. To a cikin shekaru da aka baka akwai wani lokaci da most important a cikin shekarunka, shine ƙuruciya. Me kai a lokacin ƙuruciyarka? Don shi ya fi tsada. Shi yasa za a ware tambaya akan ƙuruciya, tambaya ta musamman. Fi ma'abla, wai ta ina ya narkar da ƙuruciya ɗin? Wa malihi, dukiyarsa, min ayna iktasaba, ina ya samo? Wa fi ma anfaqa, ina ya kashe? Wa ma za amila fi ma alima, sannan ilimin da Allah ya bashi, mai aiki da shi, wani aiki ya da wannan ilimi? Watakila za ku ga kamar hadisin yana magana kan ilimin addini ko a matsayinka na dan adam mai basira ma wani ilimi ne ai. Wa allamahu ma lam yakun ya'lam wa kana fadlullahi alaihi azima. Akwai wasu ababuwa ai na ilimomi, ilimomi, ilimomi da dama wanda kowa malami ne a wannan rayuwar din, kowa shahidu aini ne ga abin da yake faruwa a rayuwa. Da Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, ai ba wai dole sai malamin addini ba. Akwai malami a kowane fanni, idan ya zauna zai nazari zai iya gane lallai Allah abin tsoro ne. Yanzu ka ɗauki likita mai jinyan ido, irin wa'innan jijiyoyi da suke kawo ruwa da wanda suke kawo jini da wanda suke ɗaukan zaiba da saura, zai iya gane in ba Allah ba babu wanda ya isa wannan abu. Wannan ma kada ya ishe shi tsoron Allah. In ka ɗauki likita mai tiyata, malami ne a wannan gefe, ya dubi yadda koda take tatse ruwa ta fitar da fitsari ta jefa jiki wanda zai amfani, yadda hanta take narkar da abinci, yadda zuciya ke bugawa yake tsilla jini da sauransu. Ya san idan ba Allah babu mai kaddara wannan abun takdiran irin yadda Allah, zalika takdirul azizul alim. So kowa yana da fanninsa, idan ya duba akwai abin da zai isar da shi zuwa ga tsoron Allah da yarda cewa Allah shi yake al'amuransa. So ilimi a nan basira da Allah ya bashi. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada. Menene fu'ad? Hikma da Allah ya baka, tunaninka na ƙwarai da hikima a rayuwarka. Ai ba dabba Allah ya yi ka ba. To hikimar da Allah ya baka na ka ɗauki ₦1,000 ka saye kaza ka juya ya zama 3,000, ai hikima ce. Ka gina gida ka zauna, ai hikima ce. Ka yi auro, ka auro yar wani ka zauna da ita ku haihu, ai hikima ce. Me kai da wayannan hikimomi ne? Shi ne fu'ad. Kullu zalik kana anhu mas'ula. Duka za a tambayi mutum. Ba zai yiwu ya zamanto kana da masaniya akan irin wayannan hikimomi sa'annan kuma addini ka zama gafili ba, ba kai amfani da wannan hikimar ba. Shi yasa za a yi wa mutum wannan tambaya. Wa ma zalika illa li ahammiyya sinni shabab. Babu abin da ya sanya Allah zai tambayi ɗan adam dangane da ƙuruciyarsa tambaya ta musamman bayan ya yi masa tambaya akan rayuwarsa tambaya ta gaba ɗaya, sai domin lokacin ƙuruciya na da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Wa huwa sinnu tadaffu, domin lokacin ƙuruciya shekaru ne na tunkuɗa. Zaka ji abin nan jiki na bugawa, ya zauna wuri ɗaya ma ba zai iya zama ba, ya ta yawo, ya ta yawo. In ya zamanto kwakwalwar babu wani sako na alkhairi, ya ta yawo, ya ta kewaye gari, ya samu labari, ya zo ya zauna a daba, ya ta labari. Jikin na da ƙarfi. Idan kuma na alkhairi ne, ya ta yawo, ya ta neman abin da zai rufa kansa asiri. So jikin na da ƙarfi, na da damar aikata duk abin da zuciya ta riya. Shine at-tadaffuk. Idan zuciyar ta tuna alkhairi, ta tsaya akan alkhairi, jiki na iya aikin alkhairin ya samu alkhairin. Idan zuciyar ta tsaya ga sharri ko kuma lalacewa ko kasala ko mutuwar zuciya, haka jiki gaba ɗaya zai zama to shi ma ya mace, ya kwanta ya ta bacci, sai dai a tada shi a bashi abinci. Haka zai girma santolo, dabba ba sani ba, dabba a cikin sifar ɗan adam. Wal ata, kuma shekaru ne na bada gudunmuwa a rayuwa.
Wa tadhiya, shekaru ne na sacrifice, shekaru ne da zaka wahalar da kanka don wani ya amfana. Fi umril insan, shi ya sanya Allah zai tambaya akan wannan shekaru na musamman, a wannan shekaru mafi tsada mai kai. Walau nazarna ila allazina qamu bil butulat, da za a ce za mu yi nazari dangane da waɗanda suka yi ta arangama a duniya, aka ji labarinsu, aka ji sunansu. Qamu bil butulat fi shaddal majalat, a fagage daban-daban, fage daban-daban daban, fi tarihin Islam, a tarihin musulunci, lawajadnahu min ash-shabab, da mun samu dukkan su matasa ne. Me yasa suka zamanto matasa? Saboda su suke a lokacin ji a jika, su suke da dama aikata duk abin da ake buƙata aikata. Akwai ƙarfi, akwai basira, akwai hikima. Wa inda ma nadrusu kutuba sira, a lokacin da muke karanta littafin tarihi, na'rifu anna rasulana al-akram, za mu iya sani annabinmu mai daraja kansa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inda ma nazala alwahyu alaihi bir risala, lokacin da wahayi ya zo masa da saƙo, kana shaban fi sinnil 40, yana matashi ne ai, yana matashi ne a shekara 40. Lokacin zai iya gwagwarmaya, zai iya tabbatar da wannan saƙo. Lokacin mutuwa ma ba komai ba ne a wurinsa in aka tare gabansa wurin isar da wannan saƙo. Dubi labari yadda aka yi da shi da baffansa Abu Talib. Da Qurayshawa suka zo suka samu Abu Talib, suka ce babu abin da ke hana mu taɓa wannan yaro in ba kai ba, batar aikata duk abin da zai bata ma rai. Ka je ka ja mai kunne, ka gaya masa ya daina wannan magana dan a zanna lafiya. Ya ce wallahi ya am, law wada'u shamsa an yamini wal qamar an yasari ala an ada hadha al amr lan atrukahu hatta amuta duna. Yana ji lokacin shi ma daidai yake. Sai babban ƙyale su, wallahi su ɗau rana su aje a hannun dama, wata a hannun hagu, a yi ta gwagwarmaya, duk faɗi tashi da za a yi akan bar wannan al'amari, wallahi sai dai in mutu. Inda wani tsofe tsofe na ce to muka yanzu me ya rage mana rayuwa, zanna lafiya shikenan an bari. So akwai hikima wurin wannan. Wa kadhalika sahibu Abi Bakr, haka nan abokinsa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, awwal man aslama min ar-rijal, wanda shine farko wanda ya musulunta cikin maza da manzon Allah ya fara dawa. Kana shabban, shi ma matashi ne, haisu kana umruhu 37 aman, domin shekararsa 37 ne. Duk wannan gwagwarmayar da kaji ake yi, ya zo ya kwana a gidan Annabi, a yayi wane ne, an yi hijira da shi, an yi kaza da shi, an 37 ne, bai wuce haka ba. Matasa nawa ne yau 'yan shekara 37 wanda za su rayu su mutu a anguwarsu ma ba a san da su ba, don ba wani abin alkhairi da suka taba yi? Ba wanda ya san ka don baka taba kaddamar da wani abin alkhairi ba. Shekaransa 37. Wa kazalika kana Umar ibn al-Khattab, haka Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yawma dakhala al-islam, a ranar da Umar ya musulunta, ya shiga musulunci, kana umruhu 27 ama, shekara 27. Duk wannan balahira da kaga aka yi ta yi, yana daidai da kowa ne, abin da bature ke kira wai equal to the task, daidai yake. Abinda kake ji ni ma ina ji da shi. In kai kana da dama aikata sharri, ni ina daidai aikata alkhairi. In baka ji tsoron sharri ba, ni ban jin tsoron alkhairi. Daidai yake a lokacin. Wa haka za mu zama sahaba, haka yawancin sahabbai, idan da mun bincika, wanda yau muke karanta labarin su, muke ganin sha'awar rayuwarsu, muke ta roƙa musu gafara da rahama, amsal Usman ibn Affan, irin su Usman dan Affan, da Aliyu dan Abi Talib, da Bilal dan Abi Rabah, da Mus'ab ibn Umair, da Abdurrahman ibn Auf, da Sa'ad ibn Zaid, da Abdullah ibn Mas'ud, da Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum ajma'ina, kulluhum shababun, duk matasa ne. Dubi abin da suka yi ta yi, dubi abin ƙwarai da suka barwa kansu, suka barwa wannan addini na amfani da al'umma har ran kiyama ana amfana da shi. Idan da za a ce sai da ƙuruciya ta wuce musu kafin su yi wannan abin, ba su yiwu ba. To irin wannan ne ya sanya musulunci ya damu da rayuwar matashi, yake ja masa kunne cewa kana da fa wani arziki mai tsada, ko kana cikin wani arziki mai tsada, kada ka yarda ka ɓata lokaci. In baka arzikin nan naka na yanzu da kake ciki bai amfane ka ba, har abada ba za ka amfani kanka ba. Faqad bari'a shabab منذ fajr tarikh fi kulli nahiya. Matasa Lokaci ya cin mana ne? Na'am, da sauran matasa sun samu nuna ƙwarewa a fagage da dama a kowace nahiya tun daga bayyanan tarihin musulunci. Wa fi nahiyar ilmiya, a gefen ilimi da ƙarfin ƙwaƙwalwa, bara adadun kabirun minhum, mun samu matasa da dama irin su Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, allazi ghara minhu ba'd kibari sahaba, wanda wasu manyan sahabbai ma suka nuna kishi a kansa. Li'anna Umar radiyallahu anhu kana yaj'aluhu ma'a mashikha al'umma, saboda Umar in ya tashi mitin yana kiransa ya zo ya hada shi da dattawa cikin al'umma, fi istisharatihi, idan yana neman shawara akan wani abu na addini, matashi ne. Wa akhdhi bi ra'ayi, kuma Umar na karɓar shawararsa. Wa kazalika al-abadil al-arba'a, haka nan Abdullahi nan guda huɗu, Abdullahi ibn Abbas, dan Abdul Muttalib, wayannan abadila su ma dukansu matasa ne. Allazina warasu din, wanda suka gada mana wannan addinin suka kawo mana, kanu shababa, dukansu matasa ne. Wajen amin ba'dihim alam, bayan su kuma aka samu gaggan maluma wa a'imma, shugabanni cikin ilimin addini, mala'u tibaq al-ard ilma, wanda suka cika dukkan sansannin ƙasa da ilimi. Daga cikin su ga misali akwai Imam Shafi, matashi ne, rahimahullahu, allazi nasma'u anhu kathiran, wanda muke jin labaransa so da dama. Shafi'i ya ce kaza, Shafi'i ya yi kaza, Shafi'i ya yi kaza. Wallazi waza ilmu usul al-fiqh, wanda shine ma ya fara asasa mabda'i na ilmin usul. Yuqalu innahu mata fi 50 min umri, ana cewa shekaru 50 ne. Duba irin dimbin ilimi da ya bari, shekara 50. Kaddara da ya yi wasa da shekaru 30 a cikin 50, yaushe za a samu dama? Babu. Da ya ce a shi ya matashi ne, babu wani damuwa, bari sai ya tsufa tukum zai yi. Kuma shekaru 50 da suka kare da babu wani abin da zai iya yi. Matasa na hazal fiqh, yaushe Shafi iya wannan ilimi mai zurfi, ya karantar da mutane, ya kaza, ya kaza, ya kaza. A gefen aikin soja, fi nihayar askariya, faqad bari'a adadun kabirun min as-sahaba shabab, an samu matasa da dama cikin sahabbai wanda suka nuna ƙwarewa radiyallahu anhu, irin su Aliyu dan Abi Talib, irin su Hamza dan Abdul Muttalib, irin su Jafar dan Abi Talib, irin su Zaid ibn Harisa, irin su Abdullah ibn Rawaha, irin su Abu Ubaidah ibn Amir al-Jarrah, irin su Khalid bin Walid Saifullah al-Maslul allazi dawwaha Rum, wanda ya je kacancanan mulkin Romawa. Akwai irin su Amr ibn al-As allazi fataha Misra, wanda shi leading troops aka je aka ci Misra da yaƙi. Akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas qa'id al-Qadisiyya, wanda shi ya ci ɓangaren Iran da yaƙi. Haula'i kullum shabab, dukkan su matasa ne, ba su yi wasa da shekarunsu ba. Humul lazina tasaru alal qayasira, su suka samu cin nasarar yaƙi akan sarki sarakunan Kaisara Kaisara fi Yarmouk, a Yarmouk, walal akasira ko Kisra Kisra fil Qadisiyya a Iran. Wa nasrul Islam fi rubu'il alam, suka watsa musulunci a bangarori dama na duniya. Sun yi amfani da kuruciyarsu ne, yau ga duniya tana yaba musu, tana gode musu, tana musu addu'a. To yana ganin kamar a nan za mu tsaya don lokaci ya cin mana, sai wani darasinmu na gaba insha Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.